Allahu Akbar. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon cikakkun bidiyon da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Nan dai kamar yadda kuke gani, an dai fara shirye-shiryen gudanar da jana'izan shugaban ƙasar na Iran wato Ibrahim Ra'isi, wanda suka yi hatsari a jirgi a ranar Lahadi, kuma aka tabbatar da cewa gaba ɗaya fasinjojin duka sun mutu, daga ciki zai hada gwamna da kuma ma'aikatan ministan waje, haka zalika kuma da babban limami da kuma sauran mutane wanda akalla sun kai mutum 9 a cikin jirgin. Kamar yadda kuke gani nan, dubbannin al'umma ne dai suka fara taruwa da kuma nuna alhini a cikin birni da wajen ƙasar. Za gudanar da jana'iza ne a Tabriz, kamar yadda dubbannin al'umma suka fara taruwa domin gudanar da sallar jana'iza na shugaban ƙasa Ibrahim Ra'isi da kuma sauran mutane. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin kallon cikakkun bidiyon da kuma yi musu addu'o'i na samun rahama ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tasha, za dai mu so da kuma na share na wannan bidiyo, sannan kuma na liking, sannan za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyon. Ga dai cikakkun rahotannin. An dai fara gudanar da jana'izan shugaban ƙasar na Iran wato Ibrahim Ra'isi. Dubbannin mutane ne dai suka taru a titunan Tabriz domin jana'izar shugaba Ibrahim Ra'isi. A yau ne dai ake shirin gudanar da jana'izar shugaban ƙasar na Iraniya wato Ibrahim Raisi da ya mutu a hatsarin jirgin sama a ranar Lahadi da ta gabata. Al'ummar Iran sun fara taruwa a biranen ƙasar domin nuna girmamawa ga shugaba Ibrahim Ra'isi bayan da ya mutu tare da ministan harkokin waje a hatsarin jirgin sama a wani yanki mai tsaunuka arewa maso yammacin ƙasar, wato dai a ranar Lahadi. A jiya Litinin ne dai babban jagoran addinin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei ya bayar da sanarwar kwanaki 5 da zaman makoki. An kuma dakatar da jarabawar ɗaliban makarantun ƙasar baki ɗaya na cikin ƙasar ta Iran. Ana kuma shirye-shiryen zaɓen sabon shugaban ƙasa da za a gudanar a zuwa ranar 28 ga watan Yunin shekara ta 2024. Wanda dai halin da ake ciki dai an fara shirye-shiryen gudanar da jana'iza kamar yadda addinin musulunci ya tanadar. Dubbannin al'umma ne dai suke fashewa da kuka a ƙasar ta Iran sakamakon mutuwar jagora kuma kazalika adalin shugaba wato shugaban ƙasar Ibrahim Ra'isi. Sai dai kuma wasu ɓangarori da dama, yayin da dubbannin al'umma ke ci gaba da nuna alhini da kuma yi musu addu'o'i, wasu ɓangarori kuma cikin ƙasar ta Iran an ga wasu dai sun ɓarke suna nuna murna da kuma jin daɗi sakamakon mutuwa da shugaban ƙasar na Iran wato Ibrahim Ra'isi ya yi, wanda hakan ya ba wasu al'umma mamaki, amma kuma wasu sun ce da dama ba su yi mamaki ba, saboda waɗanda suke gudanar da wannan murna suna dai gudanarwa ne sakamakon wani kisa da shugaban ƙasar ya aiwatar musu a tsawon shekaru, wanda suka fito suke ganin cewa tabbas kamar Allah ne dai ya hukunta shugaban ƙasar, domin kun san dai a rayuwa kowane ɗan adam da irin nashi ra'ayoyin. Tabbas dai wannan gagarumin hatsarin jirgi da ya afku a yankin Azerbaijan ya gagarumin matuƙar tayarwa al'umma da dama hankali, musamman ma maƙwabtaka da dama, yayin da kuma ƙasashe da dama suke ci gaba da miƙo ta'aziyar gaisuwa, wanda daga cikin su da shugaban ƙasar na Nijar da kuma shugaban ƙasar na Najeriya da kuma sauran al'umma da dama daga sauran sassan duniya da kuma manya-manyan shugabanni na sassan duniya irin dai su Vladimir Putin shugaban ƙasar na Rasha da kuma Egypt Dogan shugaban ƙasar Turkiya da dai sauran wasu shugabanni da dama, duk dai sun miƙa saƙon ta'aziyya da Allah ya ji kan Ibrahim Raisi da kuma sauran al'ummar da suka rasa rayukansu. Sai dai kuma an yi amanna cewa helikoftan samfurin Bell mai namba Bell 212 da ya hatsari a arewacin Iran, lamarin da ya sanadiyar mutuwan shugaban Ibrahim Raisi da tawagarsa, ya kai akalla sama da shekaru 45 da kerawa, kuma bayanai sun ce rundunar sojin Iran tana da irinsa guda 10. Masu sauraro, don Allah za mu so da ku tsaya tsaf domin jin wannan cikakken rahoton da za mu karanto muku. Amurka ce dai ta kera jirgin helicopter samfurin Bell 212 wanda ya hatsari a birnin Tabriz na arewacin Iran a ranar Lahadi, lamarin da ya sanadin mutuwar shugaban ƙasar Ibrahim Ra'isi da 'yan tawagarsa waɗanda suka taso daga Azerbaijan. Babu fasinjan da aka gani da ransa lokacin da aka gano a tarkacen jirgin wanda Iran ta saya daga Amurka shekaru da dama da suka wuce kafin juyin juya halin ƙasar na 1979, wato 1979. An soma kera jirgin samfurin Bell 212 a garin Fort Worth Na jihar Texas, kafin a sauya kamfanin matsugunin zuwa birnin Mirabel da ke yankin Quebec na ƙasar Canada a 1988, sannan ya daina aiki ne a 1998. Ko da yake sojoji sun soma aiki da jiragen ne a 1968, an fi amfani da shi a matsayin jirgin fasinja. Jirgin samfurin Bell 212 yana iya ɗaukar fasinja 15, ciki har da ma'aikatan cikin jirgin. Ana iya amfani da shi wurin yaƙi da ɗaukar kaya da sauransu. Bayanai sun ce an inganta helikwaftan da Ra'isi ya hau don ya iya ɗaukar fasinja 15. Sai dai kuma jirgin samfurin Bell 212, wanda direba ɗaya ko biyu za su iya tuƙawa, yana da tsayin mita 17.41, sannan yana da tsawon mita 3.83 daga ƙasa zuwa sama. Yana da nauyin kilogiram 2.962 idan baya ɗauke da kaya, kuma yana iya ɗaukar kaya masu nauyin da ya kai kilogiram 5,080. Kana injinsa yana da nauyin kilowatt 1300 da farfela guda biyu, kowacce tana da tsawon mita 14.63. Jirgin yana iya gudun kilomita 190 duk awa ɗaya, amma zai iya kaiwa kilomita 220, wato 220, idan zai yi yaƙi. Kazalika yana iya tafiya mai nisan kilomita 439, sannan ya kai ƙololuwar nisan da ya kai kafa 17.388. Sai dai kuma Iran ta fuskanci ƙalubale da dama wajen gyara ko kuma inganta jirage da makamai da sauran ababen hawa da ta siya daga Amurka saboda takunkuman da ta kakkaɓa mata, lamarin da ya sa ba ta iya samun kayan gyaran su. An yi amanna cewa jirgin samfurin Bell 212 ya kai aƙalla shekara 45 a hannun Iran, kuma rundunar sojin ƙasar ta Iran tana da irinsu guda 10. Tsohon ministan harkokin wajen Iran Muhammad Javad Zarif ya zargi Amurka da hannu wurin mutuwar manyan jami'an gwamnatin ƙasar, yana mai cewa mahukunta a Washington sun sanya takunkuman hana sayar da kayan gyaran jirage kuma sun hana al'ummar Iran jin daɗin hanyoyin sufurin jiragen sama. Amma kuma sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya ce Washington ba ta da hannu a hatsarin jirgin sama, yayin da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta ce gwamnatin Iran ce take da alhakin abin da ya faru da shugaban nata, tunda ita ce ta yi amfani da jirgin da ya kai shekara 45 a yanayi mara kyau. A gefe guda kuma gwamnatin Iran ta naɗa kwamitin da zai gudanar da bincike kan abin da ya haddasa wannan hatsarin, yayin da dubbannin al'umma da suka shiga cikin tunani da kuma ɗimuwa kan cewa me yasa lokacin da jirgin zai hatsari ba direban jirgin ya kira ɗakin iko na agajin gaggawa ba, kuma kazalika me yasa babu wani abin da na'ura ta naɗa bayan da gudanar da bincike. Shi yasa dai wasu suka fara zargin cewa fa tabbas kamar fa akwai lauje cikin naɗi, kuma kazalika kamar akwai wata ƙulla-ƙulla a lamarin mutuwar nashi. Wasu dai sun fara danganta mutuwar kamar dai akwai hannun wasu ƙasashe, amma kuma ƙasar da aka fi zargi, wato ƙasar Isra'ila da Amurka, tuni da suka fito suka ce cewa ba su da hannu akan wannan kisa. Bayan tabbatar da mutuwar shugaban Ibrahim Raisi, shugabannin duniya da dama sun yi ta nuna goyon bayan su tare da jaje ga al'ummar Iran da kuma gwamnatin ƙasar. An gano gawakin shugaban Iran Ibrahim Raisi da ministan harkokin wajen ƙasar da sauran mutane a wurin da wani jirgi mai saukar ungulu ya hatsari, kamar da kafar yaɗa labarai ta ƙasar ta ruwaito. Turkiyya ta mika ta'aziyarta ga Tehran kan rasuwar Raisi da wasu manyan jami'ai a wani hatsarin da ya afku na jirgin sama mai saukar ungulu. Turkiyya tana goyon bayan Iran a wannan mawuyacin lokaci na baƙin ciki, kamar da shugaban ƙasar wato Erdogan ya bayyana. Ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan shi ma ya jajanta aukuwar lamarin, yana mai cewa abin takaici da kuma baƙin ciki ne samun labarin mutuwar shugaban Iran da ministan harkokin wajen ƙasar. Ya ce suna cikin jimami da damuwa irin wacce 'yan uwanmu na Iran ke ciki. Haka zalika Firaministan India Narendra Modi ya ce ya yi matuƙar baƙin ciki da kaɗuwa bisa mummunan labarin mutuwar shugaban Iran Ibrahim Ra'isi, yana mika ta'aziyya ga iyalansa da al'ummar Iran, a cewar wani saƙo da Modi ya wallafa a shafinsa na X wato Twitter, yana mai cewa India tana tare da Iran a wannan lokaci na baƙin ciki. Shi ma ministan harkokin wajen India S. Jaishankar ya wallafa shafinsa na X cewa ya yi matuƙar kaɗuwa da jin labarin rasuwar Ra'isi da takwaransa Hussein Amir Abdullahi, ya ce suna mika saƙon ta'aziyya ga iyalansa. Haka zalika ita ma ƙasar ta Pakistan ta yi zaman makoki na yini guda, kana za a sauke tutar ƙasar rabi a matsayin alamar girmamawa ga shugaban ƙasar Ibrahim Ra'isi, kamar yadda ita ma dai ƙasar ta India ta yi. Haka zalika ministocin harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov a cikin wata sanarwa da ya fitar ya bayyana cewa Ra'isi da Amir Abdullahi an san su a matsayin amintattun aminan gaskiya a ƙasar su. Shugaban ƙasar China Xi Jinping ya bayyana cewa mutuwar shugaban Iran Ibrahim Raisi na zama babban rashi ga al'ummar Iran, a cewar sanarwa da ma'aikatan harkokin wajen China ta fitar. Shugaba Xi Jinping ya nuna.
Ya yi nuni da mummunan yanayin mutuwar shugaban Ra'isi na zama babban rashi ga al'ummar Iran. Kana su ma al'ummar China sun yi rashin amini, a cewar mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen China Wang Wenbin a wani taron manema labarai da aka gudanar. Haka zalika ƙasar Lebanon ta sanar da zaman makoki na kwanaki 3 a ƙasar saboda mutuwar shugaban Iran ɗin. Da ministan harkokin wajen ƙasar. Kakakin gwamnatin Japan Yoshimasa Hayashi ya ce Japan na miƙa saƙon ta'aziyya ga gwamnati da jama'ar Iran sakamakon rasuwar shugaba Ra'isi da kuma ministocin harkokin waje. Haka zalika sarkin Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Sani ya yi saƙon ta'aziyya shi ma dai. Haka zalika Firayim Ministan Iraki Muhammad Shi'a Al-Sudani a wata sanarwa da ya fitar ya bayyana goyon baya ga Iraki ga al'ummar Iran da shugabanninta a wannan lokaci na rintsi da aka shiga. Haka zalika shi ma dai shugaban Masar Abdullahi Fatai Al-Sisi shi ma ya fitar da sanarwa inda ya ce shugaban Jamhuriyar Larabawa ta Masar na miƙa tsantsar ta'aziyya da jimami ga 'yan uwa jama'ar Iran. Haka zalika shi ma shugaban Sri Lanka Ranil Wickremesinghe ya fitar da sanarwa ta shafin S cewa yana miƙa saƙon ta'aziyya. Haka zalika shugaban haɗaɗɗiyar daular Larabawa Sheikh Muhammad bin Zayed Al Nahyan ya miƙa saƙon ta'aziyyar tasa. Shi ma da sarkin Jordan Abdullahi ya miƙa saƙon ta'aziyyar tasa. Firayim Ministan Malaysia Anwar Ibrahim a wata sanarwa da ya fitar ta shafin sada zumunta na yanar gizo ya ce ya matuƙar nuna baƙin ciki da kuma gagarumin matuƙar kaɗuwa. Haka zalika ƙasar ta Najeriya da kuma wasu sassa ƙasashen Afirka irin su Nijar da Algeria su ma dai sun miƙa saƙon nuna ta'aziyya da kuma alhini akan wannan gagarumin rashi da aka yi a ƙasar ta Iran na rashin shugaban ƙasar na Iran.